To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje, ga mu dai a filin wasa da ke birnin Shehu, jihar Sokoto. Masu kallon mu, wasa ne dai na matasa on expect ya haɗu yanzu tsakanin Abba Shagon Bahagon Shagon Shago da kuma wani bakon bagurmaɗe wanda shi ma dai yau ya sauka wato birnin na jihar Sokoto. Mai farin wandon shine bakon bagurmaɗan daga ɓangaren wato Gurmaɗa, mai bakin wandon kuma shine Abba Shagon Bahagon Shagon Shago daga ɓangaren wato Jamus. To masu kallon, wallahi ya mai hannu da raba ya lafta mai hannu. To yau ma dai yanayin wezar sai dai a hankali masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan tsakanin shi wannan bakon bagurmaɗan mai farin wando da kuma Abba Shagon Bahagon Shagon Shagon daga ɓangaren Jamus. Ayya! Ya masu kallon mu, billahi lazi la ilaha illa huwa, Abba Shagon Bahagon Shagon Shagon dai ya aika wato shi wannan bakon bagurmaɗe wallahi lahira ya dawo. Gashi nan ana kanikancin shi wallahi, amma dai ya dawo.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kai! To masu kallon mu, wallahi Bahagon Umarun Gurma dai ya cire rigarsa. To ya nuna san uku, ya wato Bahagon Umarin ya nuna masa ya mai kisa uku, shi kuma ya nuna mai ya mai kisa biyu masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai a yi kullum ɗin nan wani yana kama shi masu kallon mu. Abdullahi dai a shafan kenan ya ci gaba da wannan waƙa ta gado ta ɓangaren wato Jamus.
Kai kana tsaro na ba a san ka ba ne irin bere kai, amma shi Garko shi yayi kullu ya san na mai kisa biyu, ya sani wuraren bere, ya sani wallahi.
To masu kallon mu, ga kuma wani wasa nan ana fafatawa tsakanin Shagon Bahagon Alkawoji da kuma Dogon Autan Mamman masu kallon mu. Dogon Autan Mamman din shine mai bakin wando daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma Shagon Bahagon Alkawojin shine mai farin wando daga ɓangaren wato Gurmaɗa.
To ga dai wannan wasa nan ana cin kunamar kwaɗo, kuma an je bakin iyaka masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Dogon jango yana so ya kashe. Gane dai.
Kallon mu. Ga wasa nan kuma tsakanin wato ɗan gado Bahagon Washa da kuma wato
Ka tun daga malam ya sauko. Yaron ɗan zuru.
masu kallon mu ɗan daban ɗan digiri. Eh, ɗan daban ɗan digirin dai shine mai wandon sojoji daga ɓangaren wato kudu. Shi kuma mai baƙin wandon shine Bahagon Washan daga ɓangaren Gurumada. An je bakin iyaka, an je bakin iyaka masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Aliyu ba hana yaro kuka ba.
To masu kallon mu, gashi nan dai ana cin kunama kwaɗo. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ɗan daban ɗan digirin da kuma ɗan Bahagon Washan su ake fafata wannan wasa. Gashi nan ana kuma bakin iyaka, komai dai na iya faruwa.
Bangaren Jamus abin ba sauƙi ana cin haba yadda ya kamata. Targaɗe kare na to alƙali.
To shi ma wannan wasa gashi nan an ƙara dawowa turmi na biyu tsakanin ɗan Bahagon Washan da kuma
Sun sake shigowa a inda
wato ɗan daban ɗan digirin.
babu sauƙi, ba nasiya, ba yi juna uzuri. Eh, ga nan dai wasa mai ba su nishaɗi, wasan dambe kai ana ciwa. Ai, ga nan dai, ga wasan nan dai.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ɗan daban ɗan digirin dai ana fafatawa da shi da ɗan Bahagon Washan. To masu kallon mu, wallahi ashe shegen yaro ne. To masu kallon mu, ɗan Bahagon Washa, ɗan Bahagon Washa, ɗan Bahagon Washa, ɗan daban ɗan digiri, ɗan Bahagon Washa, ɗan Bahagon Washa, ɗan daban ɗan digiri, ɗan Bahagon Washa, ɗan daban ɗan digiri.
Ga nan dai, ga nan ana ciwa, ana waye-waye
To komai dai na iya faruwa masu kallon mu.
shagon wasa.
To masu kallon mu, an je bakin iyaka. To masu kallon mu, wallahi alƙalin wasan dai ya riga ya ba da kisa masu kallon mu. Eh, ɗan daba wacan ya kashe ɗan daba ɗan masu kallon mu. Ga wasa nan kuma tsakanin Kaddara Autan Ɗan Bunzan da kuma Bahagon Yalo Ɗan Suru. Bahagon Yalo Ɗan Surun dai shine daga can ɓangaren wato Bahago daga ɓangaren. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallon mu, tsakanin Kaddara Autan Ɗan Bunzan da kuma Bahagon Yalo Ɗan Surun masu kallon mu. Gashi nan ana ƙazamin dambe kuma ana bakin iyaka masu kallon mu.
Ana barbaza bala'i, ga nan dai,
To masu kallon mu, wallahi ana ƙazamin dambe tsakanin Kaddara Autan Ɗan Bunzan da kuma Bahagon Yalo Ɗan Surun masu kallon mu.
uzuri, ga nan dai, eh, ga nan dai ana ciwa.
To ga dai wannan wasa nan. To Kaddaran ya kai bugu amma dai bai same shi sosai ba. Wallahi ya kai wani babba mummunan farmaki da ya same shi dai da sai dai a ce Allah ya kiyaye, amma dai ya cinye shi ma Bahagon.
Ana yata ake yi. Kadara mai neman samun nasara, shagon yalo suna neman ya shi ma ya samu nasara. Ga ta nan dai.
To masu kallon mu, wallahi Kaddara ya sace shi. To masu kallon mu, ga dai wanda to gashi nan dai an tsaya tsakiyar fili. To ga kuma wannan shi ma wasa an ƙara dawowa turmi na biyu tsakanin Kaddara Autan Ɗan Bunzan da kuma Bahagon Yalo Ɗan Surun.
Ka bani kuɗi na. Ka ƙara musu da tirito.
To gashi nan dai ana cin kunama kwaɗo. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Bahagon Yalo Ɗan Zuru, Kaddara Autan Ɗan Bunzan. To masu kallon mu. To gashi nan dai an zo bakin iyaka. To masu kallon mu, Kaddara yana nema ya buɗe mai wuta a bakin iyaka. To masu kallon mu, sai dai Bahagon ya ƙi bashi dama. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Kaddara, Kaddara, amma dai ina masu kallon mu.
To masu kallon mu, ga kuma turmi na uku nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin ɗan dabar autan ɗan bunzan da kuma wato bahagon yalo ɗan surin masu kallon mu. Masu kallon mu, sai dai a yi haƙuri saboda yanayin waizar ga yadda take bayarwa.
Tun da
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
ana wasa, a dawo ciki, a dawo ciki.
To alƙalin wasan ya raba wannan wasa haka masu kallon mu.
Da shago.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin garkuwan shagon Idi da kuma bahagon sha'aike masu kallon mu.
Ya sa 'yan wasa yanzu ga nan
Garkuwan shagon Idin shine mai wando da ja da fari daga jiki daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma mai baƙin wandon shine bahagon sha'aiken daga ɓangaren Jamus.
bagon sha'aike da shi da alƙali wane ne ɗayan muna da bagon sha'aike gida ya shiga ciki. Kai,
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
ba ba za a yi
Garkuwan shagon Idin ya yi kwanto ya kai hari amma dai bai samu ba.
kamata
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
a saki, a saki, a saki a inda a alƙali na biyu ya yi tashi hukunci kuma ga ya sake a teburi wajen hukunci.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Mai girma Yariman Hiliya, ga yaron naka nan, a saba a bari kai ma ga yaron naka nan bahagon sha'aiken.
A tsara a nemi gidan kuɗi, ku ne muke kallo daidai wannan lokaci a cikin wannan rana, a cikin wannan fako da ake wannan wasa.
Alhaji Bashir Operation Manager da su Abubakar Kalambaina da su Agago, su Yusuf Yalo, su Bashir FKD, kuma ga yaron naku nan. Baba Sa'adu, wato Baba Abu Sa'adu mai NATO na jihar Katsina, kai ma ga gwanin naka nan wato garkuwan shagon Idin Gurmaɗa.
Wasa za ta yi kyau domin kowane yana da niyya sai ya kashe. Eh, kowane yana da niyya, wanda ya samu sa'a dai shi ne zai abin nan zai kirari, wanda kun bai samu ba sai ya haƙura.
To ga dai wannan wasa nan.
To, a tsare ƙafa, a nemi gidan kuɗi, targaɗe kariya raunin dambe, Allah ya tsare.
To ga dai wannan wasa nan ana fafatawa tsakanin bahagon sha'aiken da garkuwan shagon Idin.
A daina haɗewa, a saki, ba hilin sakale ba ne, a saki. Eh, a daina wato kamanta za a kai inna lillahi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Alsashe, ya kai, ana ce mai kowane yana da niyya, ba jira, ko kuma jira ba diba.
To masu kallon mu, gashi nan dai ana cin kunama kwaɗo.
Eh, akwai mamaye.
To ga dai wannan wasa nan.
Ga nan dai, zarata yan wasa suna buga wasa, bagon suna gwada ma juna ba wato ba ainihin nasiha.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ga nan dai, ga nan dai, to, a daina haɗewa. Eh, a zan nausa, a zan yaƙin abin nan. Ga nan, to,
To masu kallon mu, wallahi bahagon sha'aiken ya kai mai farmaki amma dai bai same shi sosai ba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Bahagon sha'aiken ya mai wato. To masu kallon mu, gashi nan dai ana fafatawa. Wallahi ga dai wannan wasa nan. Garkuwan da ya ki tsayawa. Wallahi ya ki tsayawa, ya ki tsayawa. Gashi nan an je bakin iyaka masu kallon mu. Mita 7, mita 7, mita 7, mita 7, mita 7. Bahagon sha'aike a mita. To ma alƙalin wasan ya riƙe su.
Awo, kwajo ya dai sharke domin ya samu nasiha. A sha ruwa. Eh, a sha ruwa, a je a sha ruwa, a je a sha ruwa. Shi ne aiki.
To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin bahagon sha'aiken da kuma garkuwan shagon Idin. Garkuwan shagon Idin. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi bahagon sha'aiken sai kai farmaki yake amma baya samu.
Masu kallon mu, wallahi Bahagon Sha'aike ya fakaice shi, ya sace shi, amma dai garkuwan Shagon Idin ya cinye. Masu kallon mu, a yi kullum ɗin kenan Baba Ɗan Moyi ya ɗauko waƙarsa, gashi nan yana rawa masu kallon mu. To, Alhaji Kabir Sokoto, ga gwanin nakuna.
Ɗan Sokoto na ai kullum, ɗan Sokoto ai kullum. Ɗan Sokoto na, ɗan Sokoto na ai kullum.
Ga Baba Ɗan Moyin nan yana yin waƙar wannan madambaci masu kallon mu. Masu kallon mu, mai gidan ayi kullum kenan yake liƙa kuɗi. Kallon mu, ga dai wasa nan ya ƙara haɗuwa kuma a gyan tsakanin Shagon Bahagon Fala da kuma Bahagon Bahagon Zayyanu. Bahagon Bahagon Zayyanin dai shine mai safa a ƙafa fara a gwiwarsa daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma mai baƙin wandon shine Shagon Bahagon Falan daga ɓangaren Jamus. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Bahagon Bahagon Zayyanu da Bahagon Fala. Bahagon Fala shine ɓangaren Jamus. Bahagon Bahagon Zayyanu shine ɓangaren Gurmaɗa. Kowane dai yana da iyayen gida wayanda suke kai kora a gidan nan ana ga harkar kyauta. Za ka tsaye da ƙafa.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Shagon Bahagon Falan dai ya hallaka. To alƙalin wasan dai ya ƙi ba da kisa masu kallon mu. Wallahi bai ba da kisa ba. Mun ɗauka ya ba da kisa zai ɗaga hannu ne. To gashi na an dawo ana fafatawa tsakanin Shagon Bahagon Falan da kuma Bahagon Bahagon Zayyanan.
Musu ga kowane wanda Allah ba nasara a sake kwanta alƙali ya amince. Wani amince sabon shari'a mai tsare uban kowa da
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Alƙali suna yi.
Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi alƙalin wasan dai ya ba wa shi Bahagon Bahagon Zayyanin kisa masu kallon mu.
Bolo kowa shi ya Sannu da fama Baleri, sannu da fama ɗan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun sha.
Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Ayi Kullum da kuma Abba Shagon Bahagon Alikawoji. Ayi Kullum ɗin shine mai farin safa a ƙafa da jan ƙyalle daga ɓangaren wato Jamus. Shi kuma mai farin wandon shine Abba Shagon Bahagon Alikawoji masu kallon mu. Abba Shagon Bahagon Alikawoji babu shakka yana da wani ɗan rekod wanda ake mai ikirari da su da cewa wato ɓata gwani. Shi mai farin wandon kenan.
Da kai da ayi kullum, in ka ci uba ayi kullum, kai ma sai ayi ma kullum. Kai ayi kullum, ayi kullum, ayi kullum. Kashi da Abba, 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 garkuwar Bahagon Alikawoji, garkuwar Bahagon Alikawoji. Kai, kai Abba.
Masu Kallon mu gashi nan dai ana bakacen 'yan banza. Wallahi Abba Shagon Bahagon Alkawoji shine ɓata gwanin masu kallon mu, mai farin wannan kenan. Shi kuma wallahi a yi kullum ɗin ya nutsu akan shi wannan abokin wasa nashi, wato shi Abban. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin ayi kullum ɗin da kuma Abba Shagon Bahagon Alkawoji.
Shi ne wanda ka lokaci na gera arewa, shi kuma Abba yaro ne mai neman suna.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai turmi na biyu na ƙara dawowa wannan wasa tsakanin ayi kullum ɗin da kuma Abba Shagon Bahagon Alkawoji.
Gurma da sun ga sa'a.
To masu kallon mu,
suna nan suna cewa
ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Duk wanda ka iya.
Ayi kullum ɗin dai da Abba Shagon Bahagon Alkawoji. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Abba, Abba ai kullum, Abba ai kullum, Abba ai kullum, Abba ai kullum, Abba ai kullum.
To wallahi Abban ya kai hari bai samu ba. To ayi kullum ɗin ya lafta mai kafa, wallahi ya lafta mai ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Yariman Hiliya da Alhaji Babangida Asaba a bari da Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari, wallahi Alhaji Kabiru Sokoto gwanin naka dai ya hallaka wato Shagon Bahagon Alkawoji. Amma Abban kama asume yake, ya taho bai san abin da yake yi ba. Kai baka ji.
Hago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kama ki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Kullum ɗin nan an taho da shi, za a kewaya da shi masu kallonmu. Masu kallonmu, mai girma Yariman Hiliyan kenan da mai gidan nasa, wato da yaron nasa a yi kullum ɗin. Gashi nan ya durƙusa a gabansa masu kallonmu a dai birnin Shehun jihar Sokoto masu kallonmu. Gashi nan masoya suna ta bashi kuɗi masu kallonmu. Alhaji Badamasi kenan, Alhaji Kan Mafari, yaron nasa shi ma wato a yi kullum ɗin ya zo gurin shi ya nemi wato tabari. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Zayyanin wallahi ya hallaka shi ma Bahagon biyun sama.
Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na ɗan ana ba wani sarki.
To masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya ƙara haɗuwa again tsakanin Dogon Alasan. Ayya!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Wallahi kamar kiftawa da bismillah dogon Alasan ya laftawa autan bahagon taɓaran hannu ya yi durƙusewarsa kamar ya kai sawun sallah masu kallon mu.
Gaba da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za ci yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba a gawarta mai. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Barin kaboriya ya ma da zayi. Kuma mun to Katsina duku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suri ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka ɗin.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu, kuna ji President Tambuwal yana magana masu kallon mu.
Ka buɗe YouTube ka gani ga damben da ya fito nan an gwada maka tsakanin dogon Bahagon Zayyana da shi da Shagon Kosilaye.
Damba ne wanda aka yi alkawari, wato wanda aka kawo, wanda aka turo da sako, dogon bahagon Zayyano zai yi damba guda uku da shagon Kosilaye da dogon Mamman ɗan san inna da kuma shagon wato bahagon shagon shago.
Dogon Bahagon Zayyana shine mai blue trunks da face gaba kuma da gurmaɗe ne. Shagon Kosilaye shine mai bakin wando kuma bakude ne.
To yau ga wasa na farko nan dogon bahagon Zayyanan ya fara masu kallon mu.
Shagon Kosilaye shina cikin semi-finalist or finalist of His Excellency car,
Gashi nan wato shine mai safa a ƙafa hagu da dama daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma shagon Kosilayen shine mai baƙin wando daga ɓangaren wato kudu.
wanda yake bi izinin lahi kowane irin lokaci muna iya yin wannan damben.
To masu kallon mu, shi dai shagon Kosilaye shi yake jiran final na motar na cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr.
To, dogon Bahagon Zayyana ya kai duka kuma ya samu. Don haka wannan dambe, dogon Bahagon Zayyana, dambenka ne saboda wanda ya tura kuɗi yana son gurmaɗa ya zaɓi daga cikin 'yan damben da suna ganin cewa sun isa shi aza musu kuɗi.
Ahmad Aliyu PhD kuma FCNA ACIT. Shi kuma dogon bahagon Zayyanan shi ne dai mai wannan lokaci shi ma a ɓangaren Gurmaɗa. To gashi nan dai ta haɗu masu kallon mu.
Don haka wannan dambe ya zama dole gare ka. It has become a compulsory and a determinant of one of your principles tsakaninka da kai da Shagon Kosilaye.
To masu kallon mu, wallahi shagon Kosilayen ya kai hari amma bai samu ba.
Shagon Kosilaye has making it difficult, making it very difficult for dogon Bahagon Zayyana.
Kun dai ji President Tambuwal yana magana da harshen Turanci.
Amma abin da zai karewa shi abba mu sani ba kai.
To masu kallon mu, komai dai na iya faruwa a wannan wasa.
Bahagon Zayyana an koro shi amma ya kare wannan dambe. Shagon Kasila ya ce ya haɗa muku mutanen jihar Sokoto, shi ya dawo, ya dawo wanda kun kasan shi ya dawo, wanda zai haɗuwa da Alasan ni shiga gudun Bahagon Zayyana. Dogon Bahagon Zayyana yaro ne wanda ka determination wanda yake yanzu a gurma da.
To masu kallon mu, ga ayya masu kallon mu, wallahi bai kai ba, ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sufi Ibrahima wa Musa, wallahi masu kallon mu yau dai rana ta faru.
Maje baka yi manwa ka kwada mamaje kura wai ko da mai kare ga kura. Ba le sannu ma sannu giye kashe ku. Kuma ga mu mun daga ƙauren na moda. Na aje kaya nan gambun ga lafiyar irke mu ya ce kina iya fama da duna ɗan sababina. Tun da so yana aza dambe gambu ya gaza dambe to ba mu yari da alhakin mu ba. Gambu karuwa ma.
Kana yi da aboki kuma kana da ɗa kana yi da uba nai babba kila gwankiwa. Babba kila gwangiwa dan abu mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama na kan da juji mai sharuwa kwatannin kura kiɗin mutuwa ina ruwanka da tsoho dan duga da goro duna kiɗin ka ba kaman na mutum ba. Kuma naɗin hannunka ba kamar na mutum ba, da abdu da idanunka ba a wannan mutum ba, da abdu ya hau bori borin da ba shi da girka anne ba a gyara maka iskoki ba. In sannu da yaƙi dan abadu mai hagun mai dama zuwa Kaduna ba wan sarki.
Alhaji Tanko daraktan magina, wallahi yau yaron naka ya yi barna a birnin Shehun jihar Sokoton masu kallonmu. Wallahi ya hallaka wato dogon dogon Bahagon Zayyanu. Ciyaman na kudu kenan wato na jihar Sokoto, Bukar na Kaduna, gashi nan ya zo yana liƙa mai kuɗi masu kallonmu. To ga dai masoya nan sun zo suna ta liƙa kuɗi masu kallonmu. To, Aminu Lawisu sarkin ado, wallahi yaron naka dai ya yi barna. To masu kallonmu, gashi nan yana ɗaga hannu.